Sauyin yanayi ko rashin ɗaukar matakan kariya ko ma gangancin zama inda bai dace ba, masana suka ce su ne dalilan da ke haddasa ambaliyar ruwan da ake samu kowace shekara a Jamhuriyar Nijar. A bana an fuskanci wannan ibtila'i a wasu sassan jihar Damagaram kamar garuruwan Kundumawa da Garagumsa da aka yi ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ummul aba'isin salwantar ɗimbin gidaje da marasa rayuka kenan. Mai gari Iliya na garin Kundumawa ya bayyana alhininsu a lokacin da ruwan ya mamaye su.
Garin nan fi sabilillahi muna cikin matuƙar damuwa. Wanda suke cikin gidajen nan wanda abin ya shafa su samu su koma makarantu tunda babu kowa ciki a halin yanzu. Yanayi ne na damana, tunda ba a sani ba yau da marece ko yanzu ma ana iya ƙara ruwa, wannan mutanen da suke cikin halin wasu ma suna iya shiga ciki.
Da zarar irin haka ta samu, kowa na kawo ɗauki ga waɗanda ibtila'in ya ritsa da su, musamman magabata. Mayana Amadu, sarkin Garagumsa, da ya yi tattaki zuwa garin Gundumawa, cewa yake.
Muna roƙo wanda Allah sa suka yi asara, Allah ya maida musu, kuma muna jan hankali ga al'umma a kiyaye. Muna ga mutane suna shiga cikin gida suna huta, ɗakuna sun tsatsage, kai zaman to gurin leƙe-leƙe kuma a je a yi abin da bai dace ba.
A rahoton hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA na tsakiyar watan Yuli ya ce a jihohin Zindar, Maraɗi da Tawa nan ne aka fi fuskantar ambaliya a bana, lamarin da ya shafi sama da mutum 3,000 da mutuwar mutum shida. Masana sauyin yanayi irin su Dr. Muhammadu Ibrahim, malami a jami'ar Damagaram, cewa ya yi wannan dai somin taɓi ne idan har ba a ɗauki matakan gaggawa ba.
Lalle abu ne wanda ba mu saba ba, kuma tunda ya zo a wannan dole ne ya yi illa kan wajen yawan rushewar gidaje, kan wajen tafkunan mu su hwashe su shiga, kan wajen zarmun mu su zo da ƙari. Kenan mun shiga lokaci wanda ya kamata a yi lissahi.
Kusan a kowace shekara da zarar an gama fitar da bayanan farko na ambaliya, shi kenan kuma an bar waɗanda abin ya shafa da tarin matsalolinsu. Ibrahim Mansur da ambaliyar bara ta mamaye unguwarsu cewa ya yi.
Duk wanda ya ga wannan ruwa na hwari, wanda yake haya, tun da ya ga gajimare na hwari ya bar unguwa. Wanda yake da gida na kanshi, in yana da inda zai je zamana, dama tun ya tattare kayan shi ya je ya zamana.
Shi ko Abdullahi Ibrahim, mazaunin kusa da tafkin Roba, cewa ya yi da sun ga hadari ya taso, to kuwa sun shiga zulumi kenan saboda yadda tafkin ke cika yana batsewa.
Akwai barazana tunda dama an tafki ya cika ne ruwan yake zauwa ya taru he watse cikin gidajen mutane. Tafki an mai hanyar da ruwa zai zo amma bai da hanyar huta.
To ko ce mafita dangane da wannan al'amari? Dr. Muhammadu Ibrahim malami ne a jami'ar Damagaram.
Akwai ambaliya wadda ta samo dalili daga cikin biranen ba yiwuwa a zo a shimfiɗa birni babu kwalbati, babu mamatarar ruwa, babu dabarun da za a ce ruwa in an yi nan da minti 30 ya huta da gari.
Rahotanni dai na cewa an ɗan samu sassaucin ambaliya a damanar bana, amma wurare da dama da suka fuskanci ibtila'in ambaliyar da wuya su iya komawa kamar yadda suke a baya, saboda yanda wani lokacin hakan ke sauya taswirar yankuna baki ɗaya. Shamsiyya Haruna, RFI.